الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suka inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, musamman yanzu da muka zo wannan gari na Kano mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Ya yan uwa masu albarka, abin da ake so mu zamanto shine mu zamanto masu tawakkali, masu ikilasi, masu karɓar saƙo da zai zo mana kuma mai imani da shi, mai kyau ko mara kyau. A duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin wani irin yanayi na rayuwa ko kuma wasu halai, wani hali wanda ya fuskanto ka, to sai kai ƙoƙari ka tattara raddu ilallahi wa rasulihi, sai ka koma ga Allah ga manzansa. So da yawa akwai cututtuka da suke faruwa, sai a danganta su ga asiri ko tsafi ko an mun kaza ko an mun kaza. To abin da ake so shine in aka ce ga lalura ta faru, to abin da ake shine a yi maza maza a tafi wajen masana. In abin da ya shafi a gwaji ne a asibiti, a je a gwada. Idan abin da ya shafi scanning ne, a je a gwada. In ma sukuntum za a sa ka a wannan akwatin a yi checking ɗinka, check up, a gwada. Kar ku rinka alakanta cututtuka da suke faruwa a mai da su asiri ko iska ko jinnu ko waye. Ku riƙa ƙoƙari ana bincike domin tabbatar da abin da kenan, sai a nemi magani. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Alhamdulillah, kamar abubuwan da suke faruwa na iska, jinnu ko sihirin ma ko baki ko maita, ko mutum ya riƙa maka barazana zan maka abu, ko wata ta riƙa miki barazana zan miki abu, wallahi ki kama azkar. Waɗannan azkar masu abu na safe da na yamma ki riƙe su, na bayan salloli ki riƙe su, azkar na kwanciya ki riƙe su, na shiga ban ɗaki ka riƙe su. Azkar ka ci gaba da tarar da kana maimaita azkar a duk lokacin da ka tsinci kanka. Wallahi duk mugu mai mugu, duk mugunta mai mugunta, sai dai yayi baka. Sai dai ƙarin taimako da za mu baku wanda ya shafi kuma magani na tsarin jiki, wanda duk abin da ya shafi tsafi, asiri, sihiri, duk kalmar Hausawa ne suke faɗin wannan, jinnu, iska, rahwanai, duk abin da ya fuskanci waɗannan abubuwa, akwai wani ganyen ici da za ku ɗauke shi ku riƙa masa ruƙa, ku riƙa masa ruƙa, a yi masa addu'o'i na ruƙa. Amanar rasulu, ayatul kursiyu, a ƙulhuwa, falaki da nasi. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sir wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min adin, har akai ƙarshen wannan sumunin. A tofa, a karanta, a ɗauko garin bacin an daka shi, a yi waɗannan ruƙa. Ka riƙa ɗiba kana dafawa kana sha ƙaramin cokali. Ki riƙa ɗiba ƙaramin cokali kina dafawa kina sha. Ki riƙa ɗiba kina zubawa a cikin ruwa kina wanka da daddare in za ki kwanta, da bayan in kin tashi. Duk wani da aka rasa gane ciwon da yake damun shi, duk wani da aka rasa me ke damunta, me ke damun shi, an yi maganin, ana tunanin asiri ne, ana tunanin sihiri ne, ana tunanin iska ne, ana tunanin menene, ku ɗauko wannan garin, ku samo wannan ganyen a daka shi busasshe ya zama gari, a yi waɗannan addu'o'i da na lissafa.
A cikin wannan garin, bacin an yi waɗannan addu'o'i, a riƙa ɗibar ƙaramin cokali ana zubawa a cikin ruwa, ana tafasa shi da ruwa kofi ɗaya, babban kofi na shan shayi. Idan aka dafa shi aka an ya huce a sha. A ɗibi ƙaramin cokali still a zuba a cikin ruwan wanka da daddare kafin a kwanta a yi wanka da shi. Da safe a ɗibi ƙaramin cokali a zuba a yi wanka da shi. Bi iznillahi rabbi, duk cutar da ake tunanin cuta ce a rasa kanta, a rasa gindinta, an je asibiti an yi scanning, an je an yi test, an yi komai, in Allah ya yarda ba za ka yi kwana 30 ba, shahar wata ɗaya, in Allah da sai Allah ya ɗauke maka wannan cutar. Kowace irin cuta ce, kowace irin cuta ce, kowace irin cuta ce, sai Allah ya ɗauke maka ita. Ina fatar za a gwada. Wannan wani 'ya'yan ice ne kuma wani ganye ne? Wannan ganye shine ganyen magarya. Wato ganyen magarya, wallahi wallahi in na fara baku sirrin shi, wallahi za ku yi mamaki. Yana da ɗumbin sirri. Wannan ganyen magarya shi za a samo. Idan an samo shi, a daka shi, busasshen shi ya zama gari, a tankaɗe duk yawan shi, ku zuba shi a cikin gida, ku riƙa amfani da shi. Yara ne a dafa musu, a riƙa musu wanka. Manya ne a riƙa dafawa ana sha ana wanka. Wallahi za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Garin ganyen magarya, ƙaramin cokali teaspoon, a dafa shi. Bacin an dafa shi da ruwa kofi ɗaya, a tace shi, in ya wuce a sha. Wannan yana maganin duk wani sihiri da wani tsafi da wani abu da iska. Muna fatan za ku gwada. Idan an gwada an ga yayi, haƙƙi ne ka gaya ma wanda yake da irin waɗannan matsaloli su masu gwada. Haka ake so musulmi ya zamanto mai taimaka ma 'yan uwansa. Muna fatan za a gwada, kuma idan an gwada an gaya a sanar da al'umma kamar yadda nake maimaitawa. Nan zan ku sai kuma na zo da wata fa'idar. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗaura. Muna muku fatan alkhairi, ma assalamu.